Mene abun gaugawa? Ba a yi kaza ba, ba a kama kaza ba, ba a fara kaza ba, to mi muke so? Mun samu incin kanmu, shi kadai bai ishe mu ba. Da ba mu da bakin magana, da ƙauyuka sun wace. Kana jin kunya ka ce kai ɗan Nijar ne, ta lalace. Soja bai da incin kansa, kana ganin mutuwa a ce ka shiga, kuma mutuwa za ka yi, dole ka shiga. To yanzu an samu incin kai, mu zo muna gaggawa, maganganu na tsegumi, wanga ya yi vocal, wanga ya kawo, wanga ya kawo. Jama'a, mu yi hankuri. Allah na tare da masu hankuri. Mu kama juna, mu so juna, mu yi hankuri, mu yi musu addu'a. Wallahi azim, in kun san aikin da sun kai ma Nijar, da ko sun yi kuskure sai dai mu yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Inda mun san aikin da sun kai ma Nijar, wallahi sun ceci Nijar. Wanga juyin mulki ba hannun Faransa ko dai a cikinsa. Ba su taba tunani ba, ba wanda ya taba kai. Akwai cikinmu wanda shi kawai ya ga babu soja sam a Nijar, sam an gama. Sai ga rahamar Allah. To menene abun gaggawa? Ko shekara ba a yi ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba su nan ga gaggawa, ba su nan. Kai gidanka, ka gyara gidanka? Mi kai ma matarka? Yalla ma ba kai mata tuwayin sallah ba, kuma kana da gaggawan mi? Mu so juna, mu haɗa kai. Ga kuduwa nan gabanmu, ga Mali, ga Burkina, sun ishe mu abun koyi. Shekara nawa suna nan tare da shugabanninsu, da zahi da daɗi suna nan. Mu tun yanzu malam ka ji wanga magana, wanga ya koma dabra, ban nan ga ganewa, na ga wani kaza, anya ba kaza, anya anyan mi. Mu yi alkhairi, mu sa alkhairi a cikin zukatanmu. Sun hito ba so ɗai ba so biyu, sun yi bayani, mu yarda da bayaninsu. Sun gaya muna ba su da niyyar cutar da ɗan Nijar, shikenan mu yarda mana. Addu'o'in da ake yi wa duk wanda yake da niyyar ya yaudari Nijar, kowane ne wa, tana faɗuwa a kansa. Mu sa Allah gabanmu. Sun hito ba so ɗaya, mi muke so? Mu haɗa kai, mu kama musu da addu'a, mu roki Allah ta'ala, waɗanda ba su fahimta ba Allah ya fahimtar da su. Ba mu da wata ƙasa irin Nijar, ga arziki, ga matasa, ga ilimi, ga addini, ga komi. Abun da ya muni saura son juna da haɗin kai. Shi kaɗai ne matsalar mu, shi kaɗai ne matsalar mu, da hasada. In wani ne ba kai ne ka ce ba a yi ba, inda kai ne kuma an yi. Dan mi? Duk Nijar ce, tahiya ɗai ce. Duk wanda ya shiga gaba, alhamdulillah. Ga ƙasar Sudan sun halaka ta, ƙasa musulma. Jiya Faransa wai za ta tallafa ma Sudan miliyar 2 na euro, bayan an halaka Sudan, an haɗa yaƙi tsakankanin su, ba mata da juna biyu walla. A gidan asibiti a iske mace da ɗiyanta, a yi kwanciyar arme da su gaban idanunsu, a halbe su. Shine sun kaso su yi ma Nijar. Allah ya kare mu. Kuma har yanzu fa Macron idon shi na ga Nijar. Kuma ya yi magana ya ce za su hita, amma nan da shekara 5 sai sun lalata Nijar, don sun san 'yan Nijar ba mu da haɗin kai. Haka Macron ya ce. Kuma gashi nan tun yanzu ya fara jin maganganu. Tun yanzu, tun yanzu. Dan me za mu yarda? Dibo irin aikin da Burkinabe suke nan gai, da masu kuɗi da 'yan siyasa, kowa na bayan shugaban ƙasa. An ba shi dama ya yi aiki. Mu kowa ya ce abun da nike so shi gouvernement zai yi. Ni zan yi magana, CNSP su yi muni kaza, wallahi ni ban yarda ba, in ba sun yi kaza ba, su hito su yi bayani, mi sun kai, mi sun kai. Ya salam. Mu gaya ma Allah, mu roki Allah, mu yi hankuri, mu yi hankuri. In mun yi hankuri, insha Allah, ko da za su sabka, an share hili, akwai matasa masu mutunci, masu alkhairi, sai a ɗora aiki. Duk wani ɗan siyasa wanda bai da manufa kyakkyawa ga Nijar, kan lokacin nan duka in ma sun mutu ko sun gane yanzu ba Nijar ta jiya ce ba, yanzu sabuwar Nijar ce. Aiki kawai ake so, wanda bai aiki ba da shi ake ba. To dole sai da haɗin kan matasa, dole sai da haɗin kan matasa, manufarmu ta zamo ɗaya, mu gaya ma Allah bukatunmu. Allah ta'ala ya kare mu da ƙasarmu.
Allah ya kare shugabanninmu, Allah ya kare matasanmu, Allah ya kare iyayenmu, ya kare mu na al'ummarmu. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa atina wala tahrimna. Allahumma zidna wala tanqusna ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wilata umurina ya rabbal alamin. Allahumma alayka bil yahudi wan nasara. Allahumma alayka bima Quran wa atba'ahu ya qawi ya jabbar ya rabbal alamin. Allahumma alayka bi'adaina ya hayyu ya qayyum.
To Allahumma amin ya rabbul alamina, Allah ya amsa addu'o'in malam. Mai sauraro, Sheikh Aliyu Idrisa kenan daga jamhuriyar Nijar kuka saurari wasu jawabai nashi a cikin huɗuba da ya gabatar masu ratsa zuciya, wanda ya tabbatar da shaida ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma ƙungiyar CNSP dangane da irin hali da kuma ƙoƙari da suke nunawa don ganin an ciyar da jamhuriyar Nijar gaba, inda ya yi ƙoƙari ya yaba musu, ya kuma tabbatar da cewa al'umma ya kamata su yi haƙuri, su yi jira, su ƙara rakawa akan abin da yake akwai. Ya yi jan kunne tare da gargaɗi ga al'umma masu kiraye-kiraye akan ba a kama wane ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. To ya kamata kowa ya yi haƙuri, ya jira, ya raka, ya gani, domin a iya wata 8 ɗin nan, ko mu ce wata 9n da CNSP ta yi akan jamhuriyar Nijar akan mulki, to suna iya ƙoƙarin su kamar yadda shaidu suke fitowa. Ba ma iya malam ba, al'umma da dama na sake tabbatar da mulkin Janar Abdurrahmani Tchiani mulki ne cike da adalci da kuma ƙoƙari da kuma yunƙurin kawar da Turawa daga jamhuriyar Nijar da kuma samun zaman lafiya da yalwar arziki. Wannan ita ce aniyar Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Kyakkyawar shaidar da yabo da kuma ya samu daga bakin shehin malamin Sheikh Aliyu Idrisa, wanda kuka ji daga bakinsa a yanzu haka, sai dai audio muka samu muka naɗo muku, ba mu kawo muku bidiyon bayanin ba. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da alkhairi, ya kuma ƙara wa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ƙwarin gwiwa wajen ganin ya kakkaɓe dukkan munafukai da kuma azzalumai na ciki da wajen jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi dangane da dambaruwar da take tsakanin jamhuriyar Nijar da ma Amurka da kuma halin da ake ciki tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Za mu so mu ji jawabai daga bakinka cikin nutsuwa da kuma harka ta ilimi. Za mu so mu ji tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan kana da wani batu, tsokaci ko wani rahoto, kakka gaggauta wajen tankaɗo mana shi. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.